Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Mahawish bata san inda kanta yake ba, tsabar azaba. Duk ta ji wa kanta ciwo. Kuka take yi mai tsuma zuciya. Gaba ɗaya matan sai da suka zubar mata da hawaye don tsananin tausayi. Shin me ke damun wannan baiwar Allah ne haka? Mahawish na tsaka da shan wahala Sa'id ya dawo. Ganin halin da take ciki ne yayi matuƙar karya zuciyarsa. Ya rasa me zai yi. Kawai sai ya rungume ta ya hau kuka. Mijin ɗaya daga cikin maƙotansu ne ya dawo. Da sauri matarsa ta fita ta kira shi. Yana zuwa ya ga halin da Mahawish take ciki, sai jikinsa ya yi sanyi. Sai ƙoƙarin ƙwacewa take daga hannun Sa'id, tana sake cizgar gashin kanta, jini na ta zuba. Addu'a suka haɗu suna ta yi mata baki ɗayansu. Cikin ikon Allah kuwa nan da nan ta fara samun sauƙi, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Godiya Sa'id ya dinga yi musu, suka nuna ai babu komai, yi wa kai ne. Bayan sun tafi ne tana baccin ya samu ruwa da towel ya gyara mata jikinta, jinin ma ya rage zuba. Yana gogewa yana kuka, don kuwa duk ta ji wa kanta ciwo. Ta sa farce duk ta yage jikinta, kamar wadda ta yi faɗa da wata babbar dabba mai farce. Wannan wace iriyar masifa ce kuma ta riske su haka? Washe gari da safe da zazzaɓi mai zafi ta tashi, kanta na yi mata matuƙar ciwo. Ya so su je asibiti amma ta nace akan babu komai, ya tafi kawai wajen kasuwancinsa. Yana da ganawa da wasu baƙin mutanen Cairo akan kasuwancinsa, ji yake yi kamar ba zai je ba. Zai iya rasa miliyoyin kuɗi amma ba zai iya rasa ta ba. Gani yake da ya fita za ta sake shiga halin da ta shiga a jiya. Da ƙyar Mahawish ta samu ta bashi baki ya tafi. Yana tafiya kuwa ta rufe gidan amma bata sanya makulli ba domin Sa'id ya ce kar ta kulle duka. Tana dawowa ta kwanta don yin bacci. A gajiye take jin jikinta kamar ta yi wani aiki mai yawa. Tana ɗora kanta a filo ciwon ya taso mata. Wata iriyar jijjiga ta fara yi tana kama kujerar da take kai saboda gani take gidan na juya mata. Sai ta ga kamar za ta faɗi a ƙasa. Ko ina na jikinta rawa yake yi saboda tsamin da ya yi a jiya. Ga wata sabuwar wahala na cinta. Kuka take so ta yi amma ta kasa. Don wani abin ya fi gaban kuka. Mahawish ƙoƙari ta fara yi don ta tashi ta nemi taimako, amma ina bata samu wannan damar ba. Haka ta dinga cizgar gashin kanta tana faɗuwa ƙasa kamar wadda ake bugawa da ƙasa. Wani irin ƙarfi take ji yana shigarta, da gudu ta nufi ƙofar ɗakin kamar wadda aka sanya, haka ta sa hannu ta ɗauke ta, ta wurgar da ita a gefe ta fita falo. Babu abin da take illa sake fama ciwon da ta yi wa kanta a jiya, duk ta sake karce jikinta. Abin fa yayi tsanani, ya wuce tunanin mai tunani. Tana cikin wannan halin shan wahalar ne maƙociyarta ta yi sallama ta shiga, ɗauke da abincin karyawa. Shi yasa dama Sa'id ya ce kar ta rufe ƙofa, ko da wani abu zai faru za a zo a taimaka mata. Ai kuwa tana shiga ta ga halin da Mahawish ɗin ke ciki, hannu na rawa ta ajiye abincin ta fita da gudu, ta kira maƙociyarsu. Nan fa suka taru suna ta mata addu'o'i. Mijin ɗayar ne ya kira Sa'id a waya, ya sanar da shi halin da matarsa take ciki. A gaggauce ya sallama mutanen da suke tare, ya yi musu bayanin matarsa ce babu lafiya. Sun tausaya masa matuƙa, don su suna girmama matansu, suna ba su babban matsayi a rayuwarsu matuƙa. Sa'id bai damu da mutanen da ke binsa da kallo ba, yana ta gudu kamar wanda aka biyo, haka ya fita ya samu mota sai gida. Kafin ya je, Mahawish ta yi laushi matuƙa, gaba ɗaya jikinta ya yi jawur saboda ciwukan da ta ji wa kanta. Ɗaukanta ya yi a hannu ya ce musu zai kai ta asibiti. Da sauri maƙocin nasu ya riƙe shi ya ce, amma dai asibitin mahaukata ya kamata ka kai ta ko? Mu je zan raka ka. Na san wajen. Dan in na barka wahala kawai za ka sha. Ka shiga ka ɗauko mata takardunta na shaidar zama a nan. Ina naka suke? Nuna masa aljihunsa ya yi alamar suna ciki. Baya so ya ce komai. Zuciyarsa ta yi rauni sosai da sosai. Sa'id da fari ji ya yi kamar an faɗa masa baƙar magana da aka ce ya kai ta asibitin mahaukata. Mahawish ɗin tasa za a kai asibitin mahaukata? Tunani ya yi da kyau kafin ya ɗauko mata takardarta, ya tabbatar a can ɗin ne mafita. Yana zuwa gabanta ya duka ya ɗauke ta suka isa mota. Shiru ya yi kafin daga baya ya ce, a kai mu asibitin mahaukatan. Wani irin kuka ne mai maƙaƙi a wuya ya tokare masa wuyansa. Mahawish za a kai asibitin mahaukata, duk akan tana aurensa. Ba a so komai ya samu bawa ya danganta shi da wani, amma a bayyane yake mutanen nan ba sa santa, ko zai iya yiwuwa Hajiya Mama da Anti Zaituna ne suka yi mata sihiri, to ko dai Tasnim ce. Ya Allah, kar ka sa imani na ya taɓu saboda wannan lalurar ta same mu. Tabbas asibitin mahaukata shine ya dace da ita, domin gaba ɗaya bata yi kama da masu hankali ba a wannan yanayin da take ciki. Asibitin mahaukata ne kawai za su tantance mana abin da ke damunta.
Kai tsaye asibitin mahaukatan suka nufa, kuma an karɓe su hannu bibbiyu, don kuwa suna da shaidar takardar zama a ƙasar. Sa'id duk ya nuna musu. Baya bari dama a gida, duk inda za shi yana fita da nasa. Tunda Saudiyya ƙasa ce mai tsananin bin dokokinta, ba kamar sauran ƙasashe take ba. Bayan binciken da suka yi, sun gano cewar tabbas Mahawish na da gushewar hankali, don haka sai aka ba su ɗaki, aka hau bata dukkan wata kulawa da ta dace. Sa'id ji yayi ba zai iya tafiya ya bar Mahawish a nan gurin ba. Da kuka da komai makocinsa ya sa shi a gaba suka bar asibitin, don kuwa komai da ya kamata wani ya yi mata akwai masu kulawa da hakan, zamansa ba shi da wani amfani. Tunda suka koma gida Sa'id yake jin zazzaɓi na damunsa saboda damuwar da ta yi masa yawa, ga yunwa amma ba zai iya cin komai ba, ga ƙishin ruwa amma ruwan ma baya wuce masa. Yana cikin wannan yanayin ne ya zabura ya miƙe, bai tsaya ko ina ba sai a banɗaki, tsarki ya yi tare da yin alwala, ya koma falo ya hau nafila. A duk sujjadarsa sai ya yi wa Mahawish addu'a tare da fatan Allah ya bata lafiya. A taƙaice dai sai da Mahawish ta yi watanni 3 a asibiti tana jinya, hauka tuburan ta yi. Kullum Sa'id ya je da kuka yake komawa gida, ya rame, ya yi baƙi, ya fita hayyacinsa, ya zama kamar ba shi ba. Mahawish kuwa wahala iya wahala ta shata. Kwatsam wata rana Sa'id ya kai mata ziyara, ya tadda ita a zaune a natse ba kamar yadda ya saba ba. Ya yi mamakin hakan, amma sai bai nuna ba. A zatonsa ai babu hankali a jikinta. Yana zaune yana mata addu'a a ransa sai ya ji ta ce, "Baby na, wai me ya kawo ni nan ne? Na ga wajen duk mahaukata ne a wajen, me nake yi a nan ne kuma?" Kallonta ya yi cikin matsanancin tausayi da soyayya ya ce, "Dubiya muka zo." A zaton shi duk ba hankali a tattare da ita. Sai ta yi murmushi ta ce, "Haba baby, dubiya fa kace, amma shine nake a nan a ɗaure kamar wata mai laifi, kwana da kwanaki kuma ana ban magani." Kallonta ya yi sosai ya sake kallonta. Tabbas Mahawish ta san me take faɗa. Shin da gaske kenan ta samu lafiya? Hamdala ya dinga yana gode wa Ubangiji. Da sauri ya fice ya je ya samu likita ya yi masa bayani. Nan da nan suka je a tare. Mahawish ta sha tambayoyi da jarrabobi kala-kala don kawai a tabbatar da samuwar hankalinta. Likita da kowa a wajen ya gamsu da samuwar hankalin nata. Nan take aka sallame su. Sannan ta ce ya kira mata hajiyanta, ta yi kewarta sosai. Babu ɓata lokaci kuwa ya kira mata su suka gaisa, suka sha hirarsu har suka isa gida. Sai dai Mahawish bata sanar da Hajiya komai ba. Sa'id ya ji daɗin hakan, don kuwa baya so su ɗaga wa iyayenta hankali. Iyaka dai sun yi waya, yana yawan cewa Hajiya ta dinga sanya Mahawish a cikin addu'a Allah ya bata lafiya, ya bata kariya akan dukkan masu sharri mutum da aljan. Suna shiga gidan, makotanta mutanen kirki suka shiga, nan dai suka gaggaisa, aka kawo musu abinci suka ci suka ƙoshi. Da yamma Mahawish ta roƙi Sa'id akan su je ta yi ɗawafi, ya ce tabbas zai kai ta, amma ta bari sai an kwana biyu tukunna kafin nan ta huta. Hakan kuwa aka yi, a wannan kwanakin Sa'id da Mahawish sun shiga farin ciki, don kuwa babu abin da ke raba su, ko bacci ma tare suke yi. Sa'id ya ji daɗin kwana biyun da suka yi a tare, ba shiga ba fita, sun more wa kwanakin nan sosai. A kwana na uku da komawarta gida ne ya ce su je su yi ɗawafi. Sanye take cikin doguwar riga baƙa, ta yane kanta da mayafin kayan, ta saka baƙin takalmi, ta ɗauki siririyar jakar ta baƙa. Sa'id kuwa shigar farar jallabiya ya yi, faratas, ya sa baƙin takalmi da baƙin agogo. Sallama ta yi wa maƙotanta akan sun tafi, sun isa harami lafiya, suka hau yin ibadarsu cikin sauƙi. Tana zaune tana tasbihi, ta ga wasu mata sun sha dogayen riguna suma. Daga gani mutanen Najeriya ne, sun sha bilicin abinsu, suna ta zabga ƙanshi, abinka da mutanen da ba a ƙasarsu suke ba. In ka ga ɗan ƙasarka a wata ƙasar, ji kake yi tamkar ka ga wani naka dan farin ciki. Gaisawa da junansu suka yi kamar sun san juna dama can. Mahawish ce ma ke ɗan jin nauyinsu, Sa'id na can yana addu'o'insa bai san me suke yi ba. Suna cikin magana ne matan ke tambayar Mahawish inda suke da zama, nan dai ta hau yi musu kwatance. Dan daga gidansu ana hango hasumiyar masallaci. Nan ɗaya daga cikinsu ta ce, "La, ai muna kusa sosai, in ban ɓata ba, yanda kika yi kwatancen nan ku ne sabbin baƙin da aka ce kun tare kusan wata 4 da suka wuce ko? Masha Allah, tabbas mutane sun yi gaskiya, ke ɗin kyakkyawa ce. To, ki ce maganar mu ake yi a gari." Za ta yi magana ‘yar uwarta ta zungure ta sai ta yi shiru, suka ci gaba da hirarsu. Daga baya suka yi mata kwatancen gidansu sosai, nan da nan kuwa ta gane, dan babu nisa da gidan makociyarta ta ɓangaren hagu. Za mu kawo miki ziyara wata rana, a haka sai ki ga an ƙulla zumunci. Haka ne kam, Allah ya kai mu. Amin amin, bari mu wuce muna da wajen zuwa sai mun shigo. To shikenan sai na gan ku. Tafiya suka yi.
Hannayensu sakale da na juna. Suna ta yaba kyawun Mahawish ɗin da zaƙin muryarta. Mahawish kuwa na yaba kirkinsu a ranta, sai dai yanayinsu ya mata kama da wasu irin mutane da ba za ta iya bayani ba. Jikinta na bata akwai wani abu, amma kuma zuciyarta na ƙoƙarin son su da aminta da su. Sa'id na gamawa ya je suka koma gida. Ganin jikinta ya yi kyau ne ya sanya shi tunanin zuwa gida. Ko weekend ne yayi ya koma, ko babu komai, Tasnim ma matarsa ce. Zai roƙe ta in tana so ta biyo shi su dawo nan ɗin. Idan ta ƙi, ba zama zai yi ba, zai yi dawowarsa shi shi kaɗai. Mahawish ta so ta bi shi, ya lallashe ta, ya nuna mata ba jimawa zai yi ba. Sannan ga makotanta mutanen kirki, an zama uwa ɗaya uba ɗaya, za su kula da ita sosai. Ba dan taso ba, haka ta raka shi har airport, sai da suka tashi sannan ta dawo gida. Tana zaune tana chatting ta ji kamar kiɗa na tashi. Kanta na mata wani irin yamutsawa, zuciyarta na bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Tabbas ta san da kanta ta miƙe ta tashi, ta buɗe gida ta fita, ta nufi inda take jiyo wannan sautin. Ta ƙwanƙwasa aka buɗe ta shiga, sannan aka rufe ƙofar. Tana shiga Sumi fara da Sumi baƙa suka taso suka tarbe ta cike da fara'a. Gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, jinta take yi kamar wata sabuwar halitta. Ko gaisawa ba su yi ba, ta taka da kanta, ta ɗauki kwaf ɗin da suka zuba abubuwan maye a ciki, kamar wadda aka sanarwa menene a ciki. Haka ta ɗaga kai ta kwankwaɗe, babu jimawa kuwa ta ji kanta na juyawa kamar ba a jikinta yake ba. Dariya su Sumi suka sanya tare da tafawa. Mun samu newcomer. Shi iskanci ba gadonsa ake yi ba. Kana daga zaune in iskar duniya ta buge ka sai ka koma ɗanta. Dariya suka sake sanyawa suka tafa. Sannan suka zauna kusa da Mahawish da ke gani double double. Sumi buƙaci ta dafa ta tace, "'Yar uwa, lafiya kike kuwa? Da alama dai ke 'yar hannu ce ko?" Sumi fara ta ce, "Haba, ai daga ganin wannan newcomer ce, yau ta fara wallahi." Hannu Mahawish ta ɗaga tana juya shi tare da ƙoƙarin yin magana irin yadda 'yan maye suke yi. "Ƙara min wannan lemon in sha." Jiki na rawa Sumi baƙa ta ɗauki kwalbar barasan da suka yi wasu haɗe-haɗen na maye ta tsiyaya wa Mahawish. Za ta zuba mata wasu tarkacen, Sumi fara ta riƙe hannunta ta ce, "Ga dukkan alamu farkon yinta kenan, kar ki zuba mata abin da zai fi ƙarfin kanta, ba ta daidai ita na sabbin shigowa harka." Cikin dariya Sumi baƙa ta ce, "Shegiya sweetheart, wato so kike ta kamu sosai ko? A yi mata haɗin gobe ki dawo." Ƙwarai da gaske. Suna dariya suna hira, suka dinga ɗora wa Mahawish kayan maye kala-kala. Don kuwa ko sun hana ta sai ta zabura ta ɗauko wani abun. Sun yi sun yi su hana ta amma sun kasa. Dole suka ƙyale ta. Ƙarshe dai kwashe komai suka yi. Don su kansu abin ya ba su tsoro. Kamar wadda ake ingizawa. Sannan su da suka jima ma suna harkar ba su sha abin da ta sha ba a ranar. A nan Mahawish ta kwana har ta yini, maƙotanta na arziki suna ta sintiri ba su ganta ba, sai suka yi zaton kewar Sa'id ke damunta, shi yasa ta kulle kanta ba ta so a dame ta. Don kuwa har falo suke shiga su yi ta sallama ba ta amsa musu. Hakan ne ya ba su tabbacin tana nan, kula su ne kawai ba ta so ta yi. Dariya suka dinga yi, suna jinjina soyayyar da ke tsakanin ma'auratan. A kwana na uku ne abin ya ba su tsoro sosai, kar dai ta mutu ne, to idan ta mutu ai za a ji warin gawa. To ko tare suka tafi, amma ba sallama, kuma shi Sa'id ɗin bai gaya wa mazajensu ba. Suna tsaka da tunani da neman mafita, suka ganta ta fito daga gidan su Sumi. Tana tafe tana haɗe hanya tana kuka, don kuwa hankalinta ya dawo gare ta. Ta ganta a nan tana zuƙar sigari, shine dalilin kukan nata, sannan ta fito. Sai tambayar ta suke yi lafiya, amma ta ƙi kula su, haka ta wuce gidanta. Mamaki da tsoro ne ya bayyana a fuskokin maƙotan nata. Me za su gani haka? Da sauri suka tarbe ta suka ƙarasa shigar da ita cikin gidanta, suka hau tambayar ta lafiya, ba baki sai kuka. Ita kanta bata san me za ta ce ba, sannan bata san ta inda za ta fara yi musu bayanin abin da ke faruwa ba, saboda ita ma bata san me ke faruwa ba. Kawai ta san hankalinta ya gushe na wani lokaci don bata san iyakarsa ba, kuma ya dawo gare ta a yanzu, tana mai aikata mummunar ɗabi'ar shaye-shaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billah. Tasbihi kawai take ga Allah, ta kasa gane me ke faruwa, kanta ya ɗaure, zuciyarta da ƙwaƙwalwarta sun cinkushe da tunani kala-kala. Me ya gamanta da shaye-shaye ita kuma? Makotanta sun tafi gida da mamaki mabayyani da kuma tunani kala-kala a ransu. Shin dan mijinta ya tafi ne ta shiga damuwar da ta kai ta ga shaye-shaye, ko dai dama can tana yi halinta ne, ko kuma su Sumi ne suka ribace ta ta fara? Ita kuwa Mahawish suna tafiya ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta cire kayan da ta gani a jikinta wanda ba nata ba, ta sanya doguwar riga ta hau sallah.
Ba tare ta san raka'a nawa ya dace ta yi ba. Sallar kawai take yi tana kuka. A duk sujjadar ƙarshe sai ta jima sosai tana neman yafiyar Ubangiji da shiriya a wajen Allah. Har goshin bayan la'asar Mahawish tana nan tana sallah. Sai da ta daidaici rana ta kusan faɗuwa sannan ta dakata, domin ba a sallah dab da faɗuwar rana. Mahawish kwana ta yi tana sallah da addu'o'i tare da neman gafarar Ubangiji. Sa'id kuwa sai da yi kwanaki 2 a gidan Hajiya Mama kafin ya tafi gidan Tasnim. Yanayin yadda ya ga kasuwancin Tasnim ya bunƙasa, abin ya bashi mamaki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta buɗe ɗaya shagon, ta cika shi da kayayyaki irin na sawar mata. Komai da mata ke ado da shi, Tasnim ta sanya a shagon. Shaguna uku ne a jere da juna. Tana da burin buɗe ɗaya ma nan gaba. Bayan sun zauna ne ta gama murnar ganinsa, ya kalle ta ya ce, "Tasnim, ina kika samu kuɗin buɗe wannan makeken shago haka?" Murmushi ta yi mai ƙayatarwa, sannan ta yi fari da idanu, tare da mai da gashin dokin da ta sanya a bayan kunnenta ta ce, "Da kuɗin da kake turo min, Sa'id, idan kana ganin ka cuce ni ne ta hanyar guduwa da matarka bangon duniya, to baka cuce ni ba, kanka ka cuta. Don kuwa ni tafiyar ku alkhairi ta jawo min, ka dai gani da idanunka, da kuɗin da na samu na salon da wanda kake aikowa na cika shagona da kaya. Nan gaba kaɗan shagon ɗinki zan buɗe a ɗayan. Sa'id, na san kana da ilimi, ka san baka kyautawa abin da kake yi, amma ba zan tursasa ka zama da ni ba. Na gama balokokon binka, a da ne da ba ni da abin yi nake nace maka, amma a yanzu na kafi da ƙafafuwana. Ibrahim shi ke zama min a shago idan ya dawo daga makaranta. Idan baya nan ina da baban gida, idan ka ga rashin adalci abin yi ne, ka mai da hankali ka yi ta yi." Jikinsa ne ya yi mugun sanyi, amma yaya zai yi? Yayi yayi su tafi tare, taƙi. Sannan ya bar matarsa a wajensu, babu abin da suke banda cutar da ita, to me suke so ya yi? Shi kansa wahalar da shi suke yi, ba sa ƙaunarsa, dukiyarsa kawai suke ƙauna. Ɗaki ya bi ta ya tar da ita tana kuka. Tabbas Tasnim ta fi son dukiya akan Sa'id, amma ganinsa da ta yi fresh, bulbul, sai ya sanya ta jin za ta iya komai don ganin ta mallake shi a karo na biyu. Ya zamana ta haɗa duk abubuwan da take so waje ɗaya. Sa'id, kasuwancinta da su Hajiya Mama, ta yi kewarsu sosai, gashi ba ta so ta koma wajensu kai tsaye. Ihsan ce ma suke mutunci, duk da ta san mutuncin ba don Allah ba ne, don abin duniyar ta Ihsan take santa. Zama ya yi a gefen makeken gadon nata sannan ya ce, "Tasnim, na roƙe ki domin Allah ki yafe min. Sannan kar ki manta fa, na ce miki mu tafi tare tun a wancan lokacin amma kika ƙi. Har matsa miki na yi, amma kika ce neman kuɗinki ya fiye miki bina. To ni sai na fasa neman nawa kuɗin kenan na tare a jikinku? Sannan ina da mata biyu, ba zai yiwu na tafi wata ƙasa ni kaɗai ba, bayan kin san matsalata. Dole ce kawai za ta sa ni kwana babu mace. So kike na faɗa zinace-zinace da aure na? Haba Tasnim, ki yi min adalci ne ma, kuma ki daina yi kamar na cutar da ke, bayan ke ce kika cutar da ni." "Au, haka ma zaka ce ni ke cutar da kai?" Kuka ta sanya masa ta juya masa baya, da sauri ya jawo ta jikinsa yana lallashinta. Da ƙyar su ɗin goshi Sa'id ya shawo kan Tasnim. Ya yi kwana 3 a gidanta, a na huɗun ne ya fara shirin tafiya. A kwanakin da ya yi, Tasnim ta ga wani abu wai shi soyayya. A tunaninta Sa'id bai da macen da yake so sama da ita. Wata iriyar ƙauna da soyayya ce mai nauyi ke dukan zuciyarta. A yanzu hankalinta ya kwanta, tana ganin za ta iya komai don zaunar da Sa'id a wajenta, don Sa'id ya zama nata ita kaɗai, don Sa'id ya so ta ita kaɗai. Da ƙyar ya samu ta rabu da shi ya tafi gidan Hajiya Mama ma haka. Sun yi ƙoƙari su sanya shi ya ƙara sati ɗaya amma ya ƙi, kwana ɗaya ya yi, washe gari ya wuce supermarket ɗin shi, ya ga yadda abubuwa ke bunƙasa, arziki ya kere na da. Hamdala ya rinƙa yi ga Allah, yana ƙara roƙonsa da ya tsarkake masa nemansa da dukiyarsa. Da yamma jirgin su ya tashi sai ƙasa mai tsarki. Mahawish na can an sha gayu, an yi girke-girke, gida sai baza ƙamshi yake yi. Makotanta yanzu duk sun ɗan ja baya da ita saboda sauyawar halinta. Don kuwa yanzu kullum sai ta je gidan su Sumi sun ɗora mata kayan maye. Yau ne da Sa'id zai dawo kawai bata je ba. Sa'id ya mata waya ya sanar da ita sun sauka, yana nan shigowa ba da jimawa ba, ta tanadar masa abu mai daɗi. Dariya ta dinga yi tana masa alƙawarin abubuwa kala-kala. Shi kuma ya zauna a bayan kujerar taxi ɗin da ya ɗauka don zuwa gida. Yana limshe ido, so yake ya buɗe ido ya gan shi kawai a gida. Suna gama waya ta zauna, sai kawai ta ji abin da ta saba ji a duk sanda take so ta sha wani abin maye. Ba tare ta sanya mayafi ko kulle gida ba ta sa ƙafa ta fice. Tana faɗawa gidan su Sumi, Sa'id na buɗe lifta ɗinsu ya fito, gani yayi ƙofar gidansa a buɗe, murmushi yayi mai sauti, ya nufi gidan da sassarfa, bakinsa ɗauke da addu'ar shiga gida. "Honey, kina ina? Na yi kewarki sosai fa."
Sallama ya dinga maimaitawa yana kiranta amma shiru. Ɗakunan ya buɗe da bayansu gaba ɗaya bai ganta ba. Falo ya dawo ya kama ƙugu yana dariya ya ce, "Ok, na gaji, na baki garinmu baki ɗaya, fito da kanki." Shiru, babu Mahawish, babu bayaninta. Tsoro ne ya shige shi kamar giftawar kibiya. Da sauri ya hau duba duk inda yake zaton zai ganta. Ƙarshe fita ya yi, ya nufi maƙotansu ɓangaren dama. Ya yi sallama suka gaisa da mai gidan, sannan ya tambayi ko sun gama Hawish, ba ta gida kenan? Eh, ba ta nan, amma ba mu jima da gama waya da ita ba, ina hanya. Na ce mata na kusan zuwa. In ba ta nan, kenan tana can gidan. Bari na je na kira ta, na gode sosai. Kama hannunsa ya yi sannan ya ce, "Ba sai kawo kanka terere ba, a san ka dawo kana neman matarka, ka tafi can gidan, tana can, don yanzu nan ne wajen zuwanta." Juyawa yayi ya ga inda ake masa kwatance, mamaki ne ya kama shi. Me Mahawish za ta yi a gidan waɗancan lalatattun? Sun sha ƙoƙarin jan ra'ayinsa amma ya ƙi kula su, kuma ko ita Mahawish ɗin bai bari ta sani ba, to me take yi a wajensu? A guje ya nufi ƙofar gidan, yana zuwa ya ji kiɗa na tashi kamar kullum. Buɗe ƙofar ya yi, ya ga Mahawish na zaune tana zuƙar sigari, tana kora wani abu a kwaf. Ga su Sumi na zaune suna kisin junansu. Sa'id ji ya yi kamar zai faɗi saboda jarin da ya fara ɗibansa. Da sauri maƙocinsa da ya biyo bayansa ya taro shi. Nan da nan idanun Sa'id suka kaɗa suka yi jajar, hawaye ya fara yi masa sintiri a kuncinsa. Juyawa ya yi ya kalli maƙocin nasa ya ce, "Yaushe ta fara?" "Tun sanda ka tafi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma shine ku sanar da ni ba? Wannan ba labarin da za mu yi maka waya ba ne daga wata ƙasar zuwa wata ƙasar. A yanda na kira ka a waya ka ce min kwana 4 kawai za ka yi, ai sai mu haƙura ka dawo ko? Saboda ba amfanin ɗaga maka hankali bayan ka jima baka je gida ba. Mahawish na da muhimmancin da zan iya barin komai da nake yi na taho. Da ka sani ka sanar da ni wallahi. Ka yi haƙuri ɗan uwa, ban san haka ba ne." Bai ce musu komai ba, ya shiga ya kama Mahawish da ta fara buguwa, tana masa sannu da zuwa cikin maye. Yana kuka ya kama ta ya maida ta gida. Jikinsa na bashi ba da son ranta take yin hakan ba. Akwai wani abu a ƙasa, amma koma menene dole zai binciko. Gadan-gadan Mahawish ke shaye-shaye. In hankalinta ya dawo jikinta ta ci kuka ta gode wa Allah. Sa'id ya dage matuƙa wajen yi mata addu'a. Ita da kanta in hankalinta ya dawo mata, sai ta tafi harami ta yi ɗawafi ta yi kuka sosai, ta roƙi Allah gafara da shiriya, sannan su koma gida. Haka rayuwa ta ci gaba da gara Mahawish cike da kunci da tashin hankali da damuwa har na tsawon watanni 6. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.